Jazakumullahu khairan. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi da kuma Allah ya ji kan iyayen malam ya sa su a aljanna."
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, tambaya ta malam ita ce, na je wajen aiki, ina dawowa sai magariba ya yi mu.
Amin.
Na sha ruwa a mota. Bayan na dawo gida sai na tarar ana sallan isha'i, sai na bi su har muka yi sallan tarawihi da su duka. Da na koma gida na tashi da asuba zan yi suhur, sai na tuna ashe ban yi magariba ba. Shine nake tambayan malam ya zan yi? A sha ruwa lafiya. Sako daga Muhammad Nasir Adam, Kaduna Road, Suleja.
Lalle azumin ya dan buge ka sosai da alama, ƙwarai da gaske. Barin manta sallah da kai yana iya faruwa da duk ɗan adam, duk ƙarfin imaninsa. Once in a while yakan faru, amma kada mu yi sake ya zama ruwan dare. Amma musamman duk mutumin da ya saba yin sallah kan lokaci, in dai ya batta ta wuce bai a lokacin da ya saba ba, to in ba a yi sa ba shaidan zai iya yaudaransa. Cikin Fathul Bari na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai, ƙarƙashin hadisi na 597 ya ba da amsan wannan tambaya, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Man nasiya salatan falyusalli idza dhakaraha, la kaffarata alaihi illa dhalika, faqara'a qawlahu ta'ala, fa aqimis salata li dhikri." Karkashin wannan hadisi da ke cikin Aljami a Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 597, babban malamin hadisi Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai ke cewa Annabi ya ce dukkan wani mutum wanda ya manta sallah, ya faru gare shi mantuwa, yana tunawa sai tashi ya sallace ta. Wannan tashin da ya da gaggawa daga ya tuna ya sallace ta shine kafaransa a wurin Allah. Bayan wannan ana fatan bai da wani zunubi. Sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karanta ɓangaren aya a Ƙur'ani da Allah ya ce, "Fa'aqimis salata li dhikri", ka da sallah saboda mai ambatona. A nan li dhikri kaman idan ka tuna sallar. Wannan ƙarshen aya, Suratu Taha, ƙarshen aya ta 14 zai zama kenan. So a nan sai ya zama aya ta da munasaba da cewa duk wanda ya manta sallah, a wata riwaya kuma ko ya yi bacci daga gare ta, daga ya farka ya ga lokaci ya wuce ko kuma ya tuna, yana tuna sai ce inna lillahi, sai tashi kawai ya yi alwala in bai da shi, yana da shi kawai sai ya sallah. Da wannan malamai suka je ko da lokutan da aka hana yin sallah ne, kamar wanda aka hana mu yin sallar nafila, ya halatta ga wanda ya tuna sallan ya sallace ta immediately. Kana tunawa sai ka yi ta. In ka yi wannan, wannan shine kafaran sallah da kai me da ka manta. Amma mu kiyaye kada mu riƙa manta sallah na gagganci. Mu dage mu riƙa tuna sallah muna yin ta a lokacin da ya dace mu sallace ta. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka hukuncinka shine kawai take sai ka tashi ka yi sallah. Allah shi mana jagoranci.